Assalamu alaikum, to barkanku da warhaka. So bidiyon mu na yau za mu nuna mutane yadda mutum zai ba wa email nashi tsaro. Bai kamata a ce mutum yana harkan social media ko kuma cryptocurrency ba kuma ya zamto ya bar email nashi ba tare da tsaro ba. So yadda za ka ba wa email naka tsaro shi za mu nuna mutane. Da haka sai a bibiye ni a cikin wannan bidiyo da zan yi yau, daga farkon shi zuwa ƙarshe, insha Allah mutum zai ga yadda abun yake, ba wani mai wahala ba ne. So da farko dai mutum in ya shiga cikin email nashi kamar haka, abin da zai yi shine zai zo ya danna kan nan daidan inda yake, in ma hotonka ka saka, in ma hoton wani abu daidai, to kan nan mutum zai zo ya danna. In ka danna zai buɗe maka page kamar haka, wadda a nan wurin za ku ga gashi an rubuta "Manage your Google account". To mutum sai ya danna kan wannan "Manage your Google account" ɗin. Kana dannawa zai buɗe maka cikin bayanai na email naka. So abin da za mu yi a nan wurin shine wannan wurin za ka ɗan jawo su wannan rubutun za su motsa, sai wannan security ɗin kansa za ka shiga. So yanzu bari mu ɗan motsar da shi ya wannan. So gashi nan security mun dawo da shi ya zo fili yadda za mu yi mu gani. To sai mutum sai ya danna kan wannan security ɗin. Yana dannawa zai buɗe mishi page kamar haka. So a nan wurin ga abin da mutum zai yi, wannan two step verification ɗin nan shine mutum zai kunna. Wannan abu ne da yake da matuƙar muhimmanci wadda duk wani mining da muke yana da shi. Musamman WhatsApp, WhatsApp yana da two step verification ɗin nan. So abin da mutum zai yi shine sai ya wato ainihin danna kan wannan two step verification. Kana dannawa zai buɗe maka page kamar haka. Yana maka maganan cewa "Protect your account with two step verification", cewa ka ba wa account naka tsaro da two step verification. So abin da mutum zai yi a wannan page ɗin, sai ya scrolling ƙasa nan ƙasan page ɗin. So in ka zo ƙasan page ɗin ga abin da za ka gani a nan, sai mutum sai ya danna "Get started". So mutum yana danna "Get started", bayanan da zai kawo maka a wannan page shine zai kawo maka bayanan device naka, wato ainihin sunan wayanka a nan shine zai appearing. Mutum ya tabbatar da cewa lallai sunan wayan shi ne appearing a nan wurin. Yauwa, kafin mutum ya yi, dan in har ba sunan wayanka ba ne to akwai matsala. Ya zamto kenan email naka yana kan wata waya ko kuma wani ya yi login ɗin email naka akan wata waya. So abin da mutum zai yi in ya zo ya samu sunan device na wayan shi a nan wurin, to sai mutum sai ya zo sai ya danna wannan continue ɗin. Yana dannawa zai wato ainihin buɗo maka page kamar haka, wadda a nan wurin za ka ga number wayanka a nan. Sannan a nan kuma suna tambayan ka ta yaya kake so su turo maka da number sirrin. Shin kana son su turo maka ta message ne ko kuma kana son su kira ka? To abu mafi sauƙi dai shine ka sa musu cewa su turo maka text ta message. Wadda in sun turo maka kamar yanayin yadda dai sauran messages in sun zo kake gani, haka shi ma wannan saƙon zai zo. To sai mu danna send. Muna danna send, abin da zai yi shine za su turo mana number sirri ta message namu. Gashi nan suna maganar cewa "Confirm that it works", cewa wato ainihin muyi confirming cewa lallai wannan number ɗin yayi aiki. To abin da za mu yi shine za mu ɗauko wannan number sirrin da suka turo mana ta message ɗin, sai mu zo sai mu saka shi a nan. Muna sakawa sai mu danna next. Muna danna next, abin da zai yi shine zai wato ainihin nuna mana cewa fa to gashi nan abin da muka yi, mun riga da mun yi sign in da email namu, sannan ga sunan email namu, sannan kuma ga sunan device namu. Still dai yana mana bayanin cewa mu duba bayanan mu, eh lallai haka komai daidai ne, domin muna shirin za mu kunna two step verification. So muka duba muka ga email namu ne, sunan device na wayan ma shi ma namu ne, sai mu zo sai mu danna turn on. Muna danna turn on ɗin nan shikenan. Gashi nan a nan wurin yana mana bayanin cewa mun riga da mun yi oning nashi nan. Gashi nan a nan mun yi oning nashi. So abin da ya saura mana yanzu saura backup, saboda in ka kunna wannan abun da buƙatan ka samu backup, domin ko in case ko da wayanka zai faɗi, Allah ya sauke ba fata ake ba, ko a sace maka waya shi ma Allah ya sauke ba fata ake ba, ko kuma ka sayi wata waya kana son za ka tura email naka zuwa ɗaya wayan. To shi wannan backup ɗin shine amfaninsa kenan. Wannan abubuwa guda ukun da na irgo ɗin shine amfanin backup. So duk wanda yayi two step verification ne ya tabbatar da yayi backup. So abin da mutum zai yi, inda za ka je ka ga backup ɗin shine wato ainihin ƙasan page nan za ka ɗan scrolling wannan abun yayi sama ƙasan page nan, za ka zo ka gani gashi nan "Backup codes", backup code. So sai mutum ya zo ya shiga wurin backup codes ɗin nan. Kana dannawa za su tambaye ka tukunna kafin nan. Gashi nan a nan wurin suka ce maka "Get backup codes", sai ka danna shi.
Kana dannawa, abin da za su yi shine za su turo maka lambobin sirri. So ga lambobin sirri guda 10 wadda ake amfani da su a abubuwan da na lissafo, na ce ko wayan mutum ya faɗi, ko an sace masa waya, ko yana son zai canja waya. So in ka tashi kai tsaye, in misali ka manta password naka, so wannan lambobin za su matuƙar taimakawa. Ko kuma wani ya yi shirin ya hari email naka ya ƙwace, ko kuma yana shirin ƙwacewa, wayannan lambobin suna matuƙar taimakawa. So da haka wannan ba lambobi da za ka nuna wa kowa ba ne, lambobi ne da za ka ajiye sirri naka na kanka. Gashi nan guda 10 nan, kun gan su na nan wurin, sun ba mu su guda 10. Kowanne za ka yi amfani da shi sau ɗaya ne. Yauwa. So a nan wurin kana da options guda biyu, uku kai. Na farko, za ka iya yin screenshot na wannan abun ka ajiye shi. Na biyu, za ka iya printing nashi, ka je ka inda cyber cafe su maka printing nashi. Na uku kuma za ka iya downloading nashi akan wayanka. So duk wanda ka ga ya fi maka sauƙi, ko ka yi downloading ko ka je ka yi printing nashi a takarda, ko kuma ka yi screenshot nashi. Ka dai tabbatar da ka ajiye shi wuri mai kyau kuma wurin da ba kowa zai je ya samu access da wannan wurin ba sai kai. So kana yin wannan abun duk ka yi ɗaya daga cikin waɗannan ɗin, ko kuma ma kai ukun duka gaba ɗaya, ba matsala. So shi kenan, ka riga da ka ba wa email naka tsaro, in sha Allahu ba wani wanda zai karɓa maka email. So mutum sabon zuwa ne na wannan channel namu, da Allah ya danna mana subscribe kuma ya danna ƙararrawa domin samun sabbin ɗaukan bidiyoyi da za mu yi. Sannan kar ya manta ya yi liking bidiyoyin mu, ya kuma taimaka mana sharing na bidiyoyin da muka yi. Masu tambaya ko kuma neman ƙarin bayani kuma, mu haɗu da su a wato ainihin comment section.